Shi'a, kamar yadda muka bayyana muku cewa manya-manyan firkoki na musulunci kamar guda 11 ne, da wato daga ciki akwai Shi'a, akwai Khawarij da sauransu ne. Kuma Shi'a su ne aka fara ambato, kuma shi ne muke bayani a kansu, wanda mun bayyana irin a cewa su ma Shi'a ɗin manya-manyan firkarsu guda uku ne. Mun yi bayani akan kowanne, kuma abin da ya rage kawai kila ɗaukar waɗansu a nukuɗoɗi hakan Nana, wanda duk mun yi bayanin su dai haka dai gaba ɗaya haka sha a karatun da ya gabata. To kuma abin da ya rage, misali mu ga shin tunda yake su Shi'a, wato Rafida ko Imamiyya ko Isna Ashariya, duk dai waɗannan su ne dai waɗanda suke da wannan ra'ayi. Wato an ce da su Rafida ne saboda sun ƙi shugabanci ko halifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, sun ƙi, don wannan ake ce da su wato Rafida. Babu irin abubuwan da musu amfani da shi ba na ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi da bincike da sauransu akan da su tabbatar da cewa waɗannan sahabbai ba su cancanci su zama wato halifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma ba su kaɗai ba ma, duk wanda ya taimaka musu, wato ya rufa musu baya, ba su yarda da shi ba. To saboda haka mun nuna muku dai littattafai wanda manyan manyan malamai suka yi musu raddi akan irin wannan. Misali ga waɗansu nan guda biyu na Ibn Taymiyyah, wato ainihin Minhajus Sunna. Minhajus Sunna ɗin nan ya yi kace kace da su wato gabaki ɗaya akan irin wannan. Kuma ga wannan wato Muqalatul Islamiyyin, kamar yadda kuke gani. Duk dai mun sha nuna irin waɗannan littattafai, kuma mun nuna muku dai cuta, mun nuna muku magani. Idan ya kasance baka sani ba, ka shiga cikin irin wannan hali, to ga magani nan, kana iya karanta kamar irin littattafan da na nuna muku. Akwai wannan gashi nan, Al-Isna a Shari'a ɗin nan, alal misali. To kamar Isna a Shari'a kana iya duba, alal misali na nuna wannan ma ce gashi, Al-Awasim min al-Awasim, Al-Awasim min al-Qawasim. Wato idan ya kawo masifa wacce ta doso musulmi, to sai kuma kawo maganin. Idan su Shi'a din sun rura wani abu, suna tuhumar wani sahabi, to sai kawo kuma abin da suke faɗan ba haka ba ne, ga yadda yake, ga yadda yake. Zai kawo cuta, zai kawo magani, zai kawo cuta, zai kawo magani. To saboda haka wannan littafi magani ne na cutar Shi'a idan ka kamu da ita, ko kuma idan kana jin tsoro, wato yana iya zame maka rigakafi. To haka nan ma wannan Atufa al-Isna a Shari'a. To kuma sannan kuma duk wani littafi wanda ka sani na Ahli Sunna, amma daga cikin cutocin dai babu kamar irin wannan. Wannan kamar wato sumata dai, wannan cuta ce ƙwarai da gaske. Ka iya haɗa ta da kamar cutar AIDS ɗin nan, wato don saboda kana karantawa ne sai ka rikide, sai ka koma shi. To ta irin yadda ya tafiyar da abin, ya tafiyar da abin, za ka ɗauka cewa gaskiya ne, saboda ku hadisan da zai kawo maka daga Buhari ne, daga Muslim da sauransu. To amma kuma daga ƙarshe dai ba haka ne abin yake a wajen. In an samu wato mai ƙaramin sani kuma shi sai wannan igiyar ruwan sai ta tashi. To amma irin waɗannan, kamar wannan littafi, kamar wannan littafi, kamar wannan Minhajus Sunna, ga nan na ɗaya har zuwa na hudunsa, duka maganin irin waɗannan ne. In kana so ka ga kuma iyakacin wato irin barnar da kai kanka zaka ji kyamar abin, kamar shi a wato al-Ismailiya din, alal misali. In ka samu wanda zaka tabbatar da cewa lalle akwai bata, akwai duk abin da zaka iya kiran Shi'a, in dai ba ce za ka ce da su musulmi ba, to yana cikin. To saboda haka waɗannan ne su irin cutocin, kuma waɗannan su ne irin magani. Da ga wani tafi na shi ma za ka iya karanta wannan ma don ka ga Baina Shi'a wa Ahli Sunna, misali. Baina Shi'a wa Ahli Sunna, shi ma littafi ne wanda zai nuna maka ra'ayin Shi'a ne kuma ga ra'ayin Ahli Sunna. Kuma akwai Fatawa ta Haramai, shi ma wannan magani ne, shi ma wannan yana cikin magani. In ka karanta shi ba za ka abin nan, sai dai ka ƙara fahimtar irin yadda ra'ayin Ahli Sunna yake. Shi ne. To saboda haka za mu duba mu ga da farko a shar'ance, a zahiri, menene hukuncin, misali a gurguje, hukuncin wanda ya kasance yana zagin sahabbai, meye malamai suka yi masa hukunci? Wannan littafin na jin ana karanta shi ko da yaushe, wato musamman dai da azumi ko wani abu ya taso, a Shafa.
A Shafa ana karanta shi ko? Wani suna karanta Shafa saboda ko neman waraka ko saboda an kawo wannan kissa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne yake cewa alhukumu fi sabbi alil baiti wal azwaji wal ashab. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Allah fi ashabi la tattakizuhum garada ba'di, faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wa man azahum faqad azani, wa man azani faqad aza Allah, wa man aza Allah yushiku an ya'khudha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa to Allah Allah ne muku magiya saboda Allah, saboda Allah ku taka tsantsan game da sahabbai na, ga sunan amana. La tattaki zuhun garazan, kar ku ɗauke wani karan bara, kowa ɗebo shara kawai ya jibga musu. Wanda ya so su da so na ya so su, wanda ya ƙi su da ƙi na ya so su, ya ƙi su, wato ni ma na ƙi shi. Wanda ya cuce su ya cuce ni, wanda ya cuce ni hakika ya cuci Allah, wanda ya cutar da Allah to fa Allah ya yi kusa irke shi. Wani hadisi yana cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, faman sabbahum fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasu ajma'in. Wanda duk ya zage su, tsinewar Allah da la'antar Allah ta tabbata gare shi da kuma tsinewar mala'iku da ma mutane gabaki ɗaya. La yaqbalu minhu sarfan wala adala, Allah ba zai karɓi aikin sa na farilla ko na nafila ba. Wani hadisi yana la tasubbu ashabi fa innahu yaji'u qaumin fi akhir zaman, kada ku zagi sahabbaina dan saboda wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani ya subuna ashabi fala tusallu alaihim. A ƙarshen zamani wasu mutane za su zo suna zagin sahabbaina, kada ku yi musu sallah. Wala tusallu ma'ahum, kada ku yi sallah tare da su. Wala tunakihum, kada ku aurar musu. Wala tujalisuhum, kada kuma ku zauna tare da su. Wa in maradu fala taquduhum, kadan suka samu rashin lafiya kada ku duba su. Annabi ne ya faɗa. Wani hadisi yana cewa man saba aka fara dubu, wanda duk ya zagi sahabi na ku yi mata duka. Wa qad alama nabiy sallallahu alaihi wasallam anna sabbahum wa azahum yuzihi wa azal nabi sallallahu alaihi wasallam haram. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wanda ya zagi wato sahabansa ko ya cuce su to ya cuce shi, cutar annabi ko haramun ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuzi ashabi wa man azam faqad azani, kada ku cuci sahabbaina, wanda ya cuce su ya cuce ni. Yace kuma la tuzuni fi Aisha, kada ku cuce ni a cikin Aisha, kada ku cuce ni a cikin Fatima, saboda Fatima bid'atun minni yuzini ma azaha, abin da ke cutar ta ni ma yana cutata. To aka ce man shatama annabi sallallahu alaihi wasallam qutila, wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hukuncin sa zagin a kashe shi za a yi. Wa man shatama ashabu udiba, wanda kuma ya zagi sahabbansa wannan sai a dubi wannan irin hukuncin ya kamata, ya rage wa alkali ya ga wannan hukuncin ya kamata yi masa. Man shatama ahadan, wato kaman yadda ya zo a cikin mazhabobi ne wannan. Imam Malik yana cewa man shatama ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam Aba Bakar aw Umar aw Usman aw Muawiya aw Amr bin al-As, wanda ya zagi ɗaya daga cikin waɗannan, fa in qala kanu ala dalalin wa kufrin, idan ce akan bata suke akan kafirci, qutila, kawai aka kashe shi. Wani shatama bi gairi hadha, idan kuma zagin su kawai bai ce kafirai ba ne, bai kuma ce akan bata suke ba, kamar irin yadda dai mutane suke zage-zagen su, to nukila na kala sai a mar azaba azaba mai tsanani. Wa man zada ila bughd Abi Bakar, wanda kuma ya ƙara da ƙin Abubakar da Umar, fal uquba alaihi ashaddu, to wannan azaba za ta fi tsanani a kansa. Wa yukarraru darbu, za a riƙa maimaita dukansa. Wa yutalu sijinuhu hatta yamutu, kuma za a ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Wala yublagu bihi al-qatl, amma ba za a ce za a kashe shi ba, illa fi Siffin nabi sallallahu alaihi wasallam. Suhununi ina cewa man kaffara ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam aliyan aw Usmana aw ghayrahuma yuwajja'u daraban.
Wanda cewa ya kafirta ɗaya daga cikin sahabbai ko ya kafirta Sayyidina Ali ko Usman ko waninsu, za a ji ma ciwo da duka. Abu Muhammad bin Abi Zaid mai risala ya ce ya rawaito daga Sahnun a game da Abubakar da Umar da Usman da Ali, innahum kanu ala dalalin, wanda duk faɗa haka kutila, kawai kawai sai a kashe shi. Wa man shatama ghayrahu min as-sahaba, amma kuma in wani ne ya zaga daga cikin sahabai nukilan nikala shadid, sai a yi mar azaba mai tsanani. An rawaito daga Imam Malik ce wanda ya zagi Abubakar bulala za a yi masa, wanda ya kuma zagi Aisha a kashe shi. Aka ce dan menene ka bambanta? Ya ce abin da ya sa na bambanta saboda ai Allah yana cewa inna Allah ya qul ya izukumullahu an taqudu wato wa marrama faqad khalafa al-Qur'an. Duk wanda ya zage ta ya riƙe mata da daraja to ya saba wa Qur'ani. Saboda Allah ne ya izukumullahu an taqudu li muslim, Allah ya nemi ku wa'azi kar ku sake komawa kwatankwacin abin da aka yi wa Aisha ɗin nan. An zarge ta tare da wani, wannan ya cutar da ita, ya cutar da annabi, wanda sai da sura ta sauka, suratul Nuri da wayansu ayoyi saboda kuɓutar da Nana Aisha. To sai Allah ya ce to kar kuma ku sake ba. Kenan wanda ya sake ya zama kafiri idan ya saba wa umarnin Allah, kenan wannan sai a kashe shi. Duk wanda ya zagi Nana Aisha ya sa wannan aya, ya ɗauki wannan aya cikin suratul Nuri, wato ya sa kafa ya take ya shure, to ba abin da ya kamata a yi masa illa kawai a kashe shi. Don ku saboda Allah ya cewa ya izukumullahu an ta'udu li muslihi abadan in kuntum mu'minin, faman ada li muslihi faqad kafara. Wanda ko ya koma ya sake to nan ya kafarta kenan. An samo daga Amr bin Khattab, Umar bin Khattab, annahu nazara qada lisan Ubaydullah bin Amr idza shatama al-Miqdad bin Aswad. Umar ibn Khattab ya yi bakance wallahi sai ya yanke harshen Amr bin harshen Ubaidullah bin Amr tun da ya zagi Miqdad dan Aswad. Aka ce dan menene? Yace ku ƙyale ni na yanke harshensa, don wannan shi zai hana shi sake zagin wanda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai wani dan misali ne game da irin hukunce-hukuncen can da malamai suka zartar a game da zagin sahabbai. To saboda haka wannan kaman dan matashiya ne, abun yana da yawa. Don wannan sai mu koma ga irin, to shikenan, wanne irin hukunci Allah ya yanke, ko wanne hukunci shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yanke ga wanda yake zagin sahabbai, wanne hukunci ya yanke? Don ku saboda da abin yayi yawa an samu ahalus sunna waɗanda suke wilaya suke ƙaunar waɗannan sahabbai, an samu kuma inda kuma suke zagin su. To haka abin ya tafi salin alin, babu wani abu da ya same su a duniyan nan wanda zai nuna cewa akan kure suke, waɗanda suke ƙaunar waɗannan sahabbai su ne akan gaskiya ko kuwa. Saboda haka akwai hujjoji, alal misali a cikin wannan littafi shi idan muka koma alal misali za mu ga wata kissa daga wani tafi Misbahu Zalam fil Mustaghisina bi Khairil Anam na al-Imam Abi Abdullahi Muhammad bin Nu'man a cikin Misani. To yana yin bayani ne akan wato babban malami ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. Shine ya ce cewa Yake cewa ru'ya waradat fi sahihi ay ra'aha an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa ba'd ashabihi tadullu ala fadl al-khulafa'i ar-rashidin wa tartibihim radiyallahu anhu. Fa min zalika ma rawahu al-Bukhari an Ibn Umar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul bainama ana na'im. Ina jin wannan doguwar yan gajeru ne da su kuma su samu. Wato Abu Abdullahi al-Muhtadi ya ce na yi hajji zuwa ɗakin Allah, sai na kai wato a harami, sai na gamu da wani mutum yake cewa da ni shi fa baya shan ruwa. Wato ya gamu da wani mutum wanda shi wannan mutum shi baya shan ruwa sam, wato baya jin kishirwa. Sai in tambaye to kai kuwa bawan Allah menene yasa baka jin kishirwa baka shan ruwa? Ce to zan ka baka labarin dalilin da yasa. Ni mutum ne daga cikin mutane wato na wato hamla na ɗa'ifa ko kuma na ƙungiyar Shi'a. Wani dare sai na bacci, sai na ga kamar an yi tashin alkiyama, kuma mutane suna cikin baƙin ciki da wahala da ƙishirwa mai tsananin gaske. Ni ma ƙishirwa mai girman gaske ni ma ta kama ni. Sai na zo tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in samu sai na Abubakar da Umar da Ali suna gurin. Na nemi Abubakar ishayar da ni ruwan tafkin nan saboda ƙishirwar da nake ji yake. Ya kau da kansa bai ma kula da ni ba. Na koma wajen sai na Umar, shi ma yaki. Haka nan sai na Usman, haka nan sai na Ali. Sai in tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nan yana kora waɗansu mutane, yana kuma ba su hannu kamar dai wanda mutum da yake ba da hannu ya ce waɗannan su ne, waɗannan su ne. In same shi, ya Rasulullahi, na je wajen tafkin naka amma waɗannan sahabban naka sun hana ni shan ruwa. Shine sai manzon Allah ya ce a to damun yaya za su baka ruwa tun da kana kinsu? Ai abin da yasa kenan suka hana ka. Kaifa yusqika wa anta tubghidu ashabi? Fa qul ya rasulullah man mali min tauba. Ya rasul, to ba wata tuba da zan yi? Ce to sai dai in ka tuba ka ɗauki alƙawarin cewa ba za ka sake zagin su ba. Abin da za ka shine asalim, sai ka musulunta yanzu, wato kuma ka tuba, usu ka sharabatan la ta zama ba'a da zalika abada. In ka tuba zan shayar da kai abin shan da har abada ba za ka yi kishirwa ba, ba ka ji kishirwa ba. Ce to sai in na musulunta na tuba a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauko abin sha sai ya bani na sha. Shine sai in farka, tun da na farka ban sake jin kishirwa ba har kawo hazar yau. In na ga ruwan ina da sha'awa in sha, in ba da sha'awa shikenan ba zan sha ba. To kaji shine dalilin da yasa na zama a cikin wannan siffa. To shine suka ce wannan ya dace da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa ai dama akan tafkina akwai, wato tafkina yana da rukunai guda huɗu. A ɗaya akwai Sayyidina Abubakar, a ɗaya akwai Umar, a ɗaya akwai Usman, a ɗaya akwai Ali. In kana zagin Abubakar, Umar ba zai baka ba. In kana zagin Umar, shi kuma Abubakar ba zai baka ba. In kana zagin wato Usman, Ali ba zai baka wannan ruwan ba. In kana zagin Ali, Usman ba zai baka ba. Haka haka abin. In dai kana zagin ɗaya daga ciki, to ba mai baka ruwan ka sha. Hadisin ya ci gaba da cewa man ahsana alqawla fi Abi Bakar faqad aqama din, wanda ya kyautata magana game da Abubakar wannan ya tsaye da addini. Wa man ahsana alqawla fi Umar faqad awdaha sabil, wanda ya kyautata magana a game da Sayyidina Umar faqad wannan ya wato ya bayyana tafarki. Wa man ahsana alqawla fi Usman faqad sanara bi nurillahi. Wa man ahsana alqawla ala Ali fi Ali faqad istamsaka bil urwati al-wusqa lam fisama laha. Wa man ahsana alqawla fi asai wa huwa mu'min, wanda ya kyautata magana a cikin sahabbaina wannan mumini ne. Akwai hadisin ya zo da wata ruwayar kuma da wani lafazin amma dai ɗaya ne.
Wanda yake cewa man ahabba Ababakar faqad aqama din, wanda ya so Abubakar hakika ya tsaye da addini. Wa man ahabba Umar faqad awdaha sabil, wanda ya so Umar ya bayyana tafarki. Wa man ahabba Usman faqad istada'a bi nurillah, wanda ya so Usman wannan ya haskaku da hasken Allah. Wa man ahabba Aliyan faqad akaza bil urwatil wusqa, wanda kuma ya so Sayyidina Ali wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi. Wa man ahsana sana'a ala ashabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faqad bari'a min nifaq, wanda ya kyautata magana yabo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ya fita daga munafici. Wa man intaqasa ahadan minhum fa huwa mubtadi'un mukhalifun lis sunna wa salaf salih, wannan kuma ya tauye, wato ya tauye darajar wani daga cikin su, to wannan ya zama dan bid'a ne mai saba wa sunna ne da kuma abin da shugabanni na asali na farko suke bi. Wa akafu la yus'adu lahu amalu ila samai hatta yuhibbahu jami'a. Kuma manzo Allah ce ina jin ina tsoron ma ba wani aiki da zai hau zuwa sama nasa har sai ya so su na gabaki ɗaya. To kuma kisa ta biyu shine akwai Abu Abdullahi bin Nu'man ya ce Lirwanu Samman ya ce ina da wani makwabci, makwabcina ne a gida kuma makwabcina ne har yanzu a kasuwa, ya kasance yana zagin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, ya yawaita. To don wannan sai hayaniya ta yawa, kullum muna yawan musu, kullum muna jayayya da shi. To falan ma kana za ta yi ya shi ma wata ran yana nan yana zagin nasu, ni kuma ina nan. To fa sai ya kasance muka yi ta hayaniya har muka yi ta zage-zage, shi na dai koma dai gida cikin baƙin ciki da ɓacin rai, ina zargin kaina. Sai ne bacci, ko abinci ma ban iya ci ba a wannan daren. Shine sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan dare a cikin bacci na, sai in ce ya Rasulullahi, wane makwabci na a gida da a kasuwa yana zagin wato sahabbanka. Sai manzo Allah ce waɗanne sahabban na yake zagi? Ce yana zagin Abubakar da Umar da Allah tabbata gare su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to in ga wannan wukar ka je ka yanka shi. Yace sai na karɓi wannan wukar na kwantar da wannan makwabci nawa sai na yanka shi. Naga lallai to sai na ga alama kaman hannuna ya taɓa jinin, sai na sunkuya zan goge da ƙasa, shine sai na farka. Fantabatu wa ana asma usra min nahwi, da sai in ji a jikin gidana ana ta kuka, ana ta kuruwa. Daga farkawa ta abin da nake kawai kuka da kuruwa. In ce ku je ku duba wannan kukan me? Aka ce ai wane ne makwabcin nan naka ya yi mutuwar fuji'a ba zato ba kamar ya kawai sai ga ya mutu. Daga gari ya waye na duba sai na ga daidai inda na yanka shi, sai na ga wani gurbi ga alamar yanka a wuyansa. Hikaya kuma ta uku, Abu Abdullahi bin Nu'man wato ya samo labari daga wani shehi na Dimashka wanda ya zauna wato a ƙasar Hijaz shekaru da yawan gaske. Yace na zauna a Madina ina mujawara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata shekara wacce ta kasance babu ruwa, shekarar fari. Na tafi kasuwa wai don saboda na sayo abinci, in sayo gari da yar jakata. Sai mai sayar da garin ce wallahi ba zan baka ba, ba zan baka garin ba saboda shekarar yunwa ake, kuma shi kaɗai ke sayarwa. Ake ba zan sayar ma ba har sai tukuna ka tsine wa Abubakar da Umar tukunna, sannan in sayar maka da wannan garin. Nayi na yi na yi da shi yaki, na roƙe shi dan Allah ni ba zan iya wannan ba, amma yaki san san sai dariya ma yake ta mini. To har sai ne gajen haƙuri in ce to a maimakon na la'ance sai dai in ce Allah ya la'anci wanda ya la'ance su. To wai da in faɗa wannan kawai sai ya kaure ni da tafi. Na dawo ido na baya gani sai hawaye ne yake zuwa. Sai na koma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hawaye yana zuba. Sai wani abokina ya ganni, Shi ko wani mai gudun duniya ne, bawan Allah ne. A tare muke da shi, ya daɗe shi a Madina. Ita tambaye ni me ya faru, sai na bashi kissa. Shi to tashi, shine sai muka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ce ya Rasulullahi, wato mun zo muna wato ababan zalunta, don wannan ka karɓa mana, wato ka ɗaukar mana fansa. Shine wannan mutum yake ba da ce sai yayi ta addu'a, yayi ta addu'a dai, ban san abubuwan kuma da ita faɗa ba. Dare yana yi da na yi bacci, sai in samu cewa da in farka sai in samu cewa idon nawa ɗaya garau da shi kuma kamar ma bai mare ni ba, ya zama kamar ma ya ma fi da kyau, ya ma fi da lafiya. To ana haka bai wufi awa ɗaya ba, sai ga wannan mutumin da ya mare ni, sai ga shi hakan nan wato fago-fago ya faɗo cikin masallacin yana tambaya ta. Aka ce ga ai ga shi. Shine sai izo sai yi min sallama, ya ce na haɗa ka da Allah ka halatta min wannan marin da maka da kuma zazzaginka da nake. Ni ne mutumin nan wanda in zage ka, ni ne wanda na mamare ka. Yace ai wallahi ba zan halatta maka ba har sai tukunna ka ban kisar yaya aka yi tukunna. Yace abin da ya faru shine bacci ne da na yi bacci, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar da Umar da Sayyidina Ali. Sai na zo gun su musu sallama, sai Sayyidina Ali ke cewa la sallama Allahu alaika, kai aminci bai tabbata gare ka ba, kuma Allah bai yarda da kai ba. Ni ne na umarce ka ka riƙa zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Shine sai ya saka ɗan yatsan sai ya jangale min ido. Shine sai in farka. Ina farkawa sai in tuba ga Allah, kuma na roki Allah ya yafe mini, na tuba ba zan koma ba. Sai to sanda in ji wannan kissa da ya bani, shikenan ce to shikenan ni ma ka je na yafe maka wannan marin da kai mini. To wata kissa kuma, a jama'a da yawan gaske daga cikin mahaddata hadisai kuma masu manya-manyan mutane kamar irin yadda Abu Abdullahi bin Nu'man ya haikaito daga gare su da kuma irin lafazansu iri-iri, amma duk ma'anar da ɗaya ce. Wani mutum ya yi niyyar tafiya aikin hajji, to sai al'amir muƙallad, wani sarki ne ana ce da shi al'amir Amiru Muƙallad. To sai ya zo gunsa ya ce wani za ka yi hajji ne, za ka tafi Maka? Ya ce irin wato an zo irin sallama ɗin nan. Ya ce to idan ka je hajji kuma ka je Madina, ka ce ina gaida Annabi, wato ka ce ina sallama gare shi, idan da ba dan waɗannan sahabban nasa guda biyu ba, ni ma da na ziyarce shi. To wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga wanda yake zuwa ziyara ko ga wanda suke yin karatu sun san cewa da shi da sai na Abubakar da suna duk guri ɗaya suke a yanzu a zancen da ake yi. In ka je wajen ziyara za ka samu cewa akwai alamun ƙofofi kamar guda uku. To dukkaninsu a na tsakiyar suke. Za ka samu ƙofofi guda uku. To da a ciki a nan gurin akwai sai na akwai manzon Allah, sannan sai na Abubakar, sannan sai na Umar. Dukkaninsu tsakanin duk bai fi kamun ɗaiɗai ba haka in ka je ziyara a nan suke tare. To saboda haka wannan mutum yake cewa shi abin da yake hana shi ya je haji, dole in ya je zai yi sallama ga Annabi, to kuma ai su suna na maƙiyan nasa Abubakar da Umar. To da wanda yake ba da sallahu ya ce to ka je ka ce ina gaishe shi, ni ma inda ba dan waɗannan abokan nasa guda biyu ba ni ma da na ziyarce shi. Saboda haka wannan mutum ya tafi aikin hajjinsa, ya je kuma Madina, amma da ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ambaci wannan maganar da wannan mutum ya masa sako ba, saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da dare yayi ya ce sai ne bacci, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wane menene yasa baka isar da wannan sako na muƙallad ba? Yace ya Rasulullahi, girman ka ne na gani Kuma bai kamata na faɗi wannan magana game da sahabbanka ba. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kansa ga wani mutum wanda yake tsaye a kusa da shi. Faƙala kus hazal Musa, ya ce in ga wannan askar, ka karɓi wannan aska, wazbahu, ka je ka yanka shi. Wato Annabi ya biya wani mutum da yake tsaye a kansa, ya ce in ga wannan aska, ka je ka yanka wannan sarki Muƙallad ɗin. Shikenan ya je ya dace, na ai na yanka. To sai wannan mutum daman a Iraq ne aka yi wannan abu, sarki ne na Iraq. Dan wannan sai ya dawo Iraq, sai ji labarin cewa ai al'amira Muƙallad an yanka shi a kan shimfiɗarsa ta bacci. Lokacin da na zo garinmu in tambayi yadda aka yi, aka ce ai an yanka shi. Sai na baiwa mutane labarin kissar mafarkina da na gani a Madina. Kunji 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 kunji, ina wannan mutum Annabi ne ya ba shi wuka, wato wannan aska, ya zo ya yanka shi. Sai zance sai ya yaɗu a cikin gari, har magana ta kai ga sarkin garin na wannan lokaci, tunda wancan ya mutu. Sai fa ni wa qala li ishrah li alhala, ka bar labarin wannan, yaya aka yi? Na ji zan tuka a gari, to ina so in ji daga bakinka yaya aka yi. Fa sharahatu, sai na bashi duk labarin abin da ya faru. Yace to a ta'arifin Musa, yanzu zaka gane wannan askar? Inda za a nuna maka wannan wukar zaka gane ta? Qultu lahu na'am, zan gane. Shine sai ya zo mun da tray wanda cike da asake da wuƙaƙe. Ita wannan askar da Annabi ya bai wannan mutum tana ciki. Faƙali ukhruj al Musa, sai ka fitar da wannan askar daga cikin waɗannan asaken. Warabtu yadi, sai in ta bincikawa, wa akasul Musa allazi ra'aytuhu bi yadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ɗauko wukar da na gani a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qarna wala hurrajula fa qala, ya ce wannan ce wukar da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai mutum. Fa qala saddaqata, ya ce kai gaskiya, sadaqata. Hadal Musa wajadtuhu inda ra'ayi, wannan ne, wannan ce askar, wannan ce wukar da ni da kaina na ganta a daidai kayin sarki Muƙallad an yanka shi. Wa huwa mazbuhun, yana yanke din wannan wukar ta samu. Kun ji wannan kissa. To sannan sai kuma Abu Muhammad Abdullahi bin Muhammad Al-Faqih Al-Hanbali ice mutane sun taru akan hanya suna nufin tafiya Makka a wata shekara. Ɗaya daga cikinsu mai yawan sallah ne, sai ya mutu. Wato mutane sun tafi kamar ayan irin tafiya da ake da za a tafi aikin hajji. To sai ɗaya daga cikin waɗannan alhazai wanda za a tafi aikin hajji sai ya mutu. Shi ne sai suka yi niyyar za su binne wannan mutum a jeji. Sai suka gano wani gida da aka yi da gashin dabbobi, wani ɗaki. Su je su nemo ɗan abin da za su yi, ko wani magirbi ko wani abu da za su samu su tona rami. Sai suka tara ashe wata tsohuwa ce a cikin wannan ɗaki. Sai zama a cikin ɗakin kuma ga wani magirbi. Wa idza fil baiti qadum fasaluha an tadfa al qaduma ilayhim. Sai suka ce to ku ba mu da Allah iya ki ba mu wannan aran wannan magirbi, dan za mu je mu tona kabari ga ɗan uwanmu da ya mutu. Shigen sai ta ba su, suka je suka tona kabari, suka je suka binne wannan mutum. Amma da suka je suka binne, sai suka manta suka binne har da magirbin a ciki. Sun taho sai suka tuno, a Aiko mun ɗauki alkawari a wajen tsohuwan nan za mu mayar mata da magirbinta. Ya zama wajibi kenan mu koma mu tone kabarin nan, mu ɗauko mata magirbinta mu kawo mata. Inda suka koma suka tone kabarin, da suka tone kabarin sai ga magirbin ya rikide ya zama sasari, wato ya ɗaure wannan, ya kunshe wannan mutum a wuyansa. Sai suka dawo gwiwoyinsu sun sanyi ba gatari, babu magirbi. Shine wasu habu il ajuzi wa khabaruha al khabara, suka je wajen tsohuwa suka bata labari. Fa qala la ilaha illallah ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi manami fa qala li ihfazi hadha al-qudum fa innahu gillun aw gullun li rajulin yasubbu Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma. Daga zuwan su ce ta ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah, wallahi na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mun wasiya cewa ki ajiye migirbin nan, wannan migirbi an tanade shi ne ya zama hukumi ga wani mutum wanda yake zagin Abubakar da Umar. To shine ashe wannan din ne, ashe wannan sahibin kuɗin shine shi. Wannan ai ba komai, dama zaman da migirbin yake kenan, kamar kan da dama annabi ya gaya mana. Abu Muhammad al-Khurasani ya ce a gurinmu akwai wani sarki daga sarakan Kurasana wanda yake da wani hadiminsa, yaransa ne. To yaron yana so ya tafi aikin hajji, to sai ya kasance sai ya hana shi. Yayyayi dai ce to in dai kana son hajjin nan to sai dai zan baka wata wasiya in ka yarda. Ba wata wasiya ba ce kuwa illa idan ka je ka ce gashi zan ba komai da guzuri da komai da jama'a ma waɗanda za su raka ka, amma idan ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ya Rasulullah, maula ya qul, wato shugabana yana cewa inni bari'un min da ji aika, ya ce shi ba shi ba waɗanda suke kwance tare da kai nan, ba shi ba Umar ba Abubakar, ya raba gari da su. In ce to shikenan abin da zan ci kin ce eh ni dai in ka yarda wannan zan ma izinin ka tafi kuma duk zan ba komai da komai. Ce to na yarda. Dan wannan ya kama hanya ya tafi. Amma da ya je Madina, ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji kunyar ya faɗi wannan sako, wannan sako da wanda yake mummuna. To sai ya yi mafarki a masallacin Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam da ya ɗan kwanta, wato hakan nan idan su irin jaye shi. Sai a cikin baccin na sai ya kaman bangon kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsage, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yana sanye da tufofi koraye da kuma ƙanshin muski a jikinsa. Sai ga Abubakar shi ma a damansa, shi ma da korayen tufofi, sai ga Sayyidina Umar a hagun ɗinsa, shi ma da korayen wato tufofi. Kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iya ce da ni, ya Kis, menene ya saka baka ba da wannan saƙon da aka yi maka ba? In ce ai ya Rasulullahi, kwarjininka ne da girmanka yasa na ji kunya ban isar ba. Ya kasance na sanar da kai ka ji a kunnanka mummunar magana game da waɗanda kake kwance da su ɗin nan. Yace to abin dai da zan gaya maka na farko, in ji Annabi, za ka yi hajjin nan kuma ka koma gida Kurasa na lafiya insha Allah. Fa iza ballagata ilayhi fa qul lahu, idan ka kai ga wannan sarki, wannan shugaban naka, to ka ce da shi ka riƙe wannan da kyau. Annabi yana gaya maka cewa Allah da manzansa su ma ba su ba kai. A fahimta ka gane? Kuntu na'am ya Rasulullah, na gane. Shi kuma har yanzu zai mutu a rana ta huɗu da isar ka garinku. In ka je Kurasana kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, to zai mutu. Ka gane? Yace na gane ya Rasulullah.
Yace kuma har yanzu ala annahu ya kharuju min wajhihi busuratu qabla an yamuta. A fahimta, wani kurji zai fito a fuskarsa mai kama da maruru zai fito kafin in mutu din. Ka gane ko? Ce na gane. To da aka wani shine sai ya farka. Shikenan ko yi aikin hajjinsa lafiya kalau, ya koma gida. Da ya koma gida shine sai wannan shugaba na sai ke cewa, to yaya, ka isar da saƙon? Ce ina, ai na isar. To kaman yaya? Ai sai ka zo sai ka bar labari. Na dai isar. Ce ina so ka bar labari. Shine sai ya bashi wannan kissa ga baki ɗaya. Da farko ya ce shi ma annabi ya ce ba shi ba kai. Yace a to shikenan, mu mun ce ba mu ba su, su sun ce shikenan, kowa duk ya huta, su su je su sha shagalin su, mu ma mu sha namu. Sun huta, mun huta. To shine wato sai ya dariya, sun makala tabara'a minhum wa tabarra'u minna, tabarra'ana minhum wa tabarra'u minna wasarahana. Sai shi wannan yaron nasa ya ce a zuciyata, ya ce ai za ka sani ne ya kai wannan makiyin Allah. A zuciyarsa ya ce ai akwai sauran rina a kaba. Ala falan ma kana yawm rabi, ana nan ana nan yana ƙirga yau kwanansa ɗaya, kwana biyu, na uku, na huɗu da ya zo, to sai ga wani kulli ya fito a fuskarsa, ya kuma yi masa ciwo ƙwarai da gaske. Kai a dai ƙarshe dai a zahar ba ta yi ba sai da aka binne shi ya mutu. Saboda haka kuma wani ɗaya da cikin shehunai mu'ammari ya ce na kasance a jami'u wato Amr bin As a Masar kenan, fi da daulatul Misriyin. Muna cikin sallah, muna jin dai sallar asuba ce, sai na ji ihu hakan nan a cikin masallaci. Sanda muka idar da sallah sai mutane suka taru, sai suka ga wani mutum a yake. Sai wanda daga cikin mutanen da suke gurin ya ce ni ne nan na yanka shi, don saboda na ji yana zagin Abubakar da Umar da Allah tabbata a gare su. Shine sai aka ɗauke shi zuwa sarki. Me ya sa ka yanka shi? Sai ya faɗi cewa ga dalilin da ya sa. Faƙala ana qataltuhu fa amara sultan bir rajul qatil an yuhbasa. Sai sarki ce to a ji a ɗaure shi. Yace kuma shi kuma wannan wanda aka yanka ɗin nan a je a binne shi. Sai suka je suka yi rami dan a binne shi, sai aka samu kumurtai wato macizai manya-manya a cikin kabarin. Sai ba a binne shi ba, sai aka ce to a canza wani guri. Aka sake yin rami wani kabarin za a binne shi, nan ma aka sake samun macizai. Suka bar wannan, suka sake tafiya, suka sake yin wani rami na uku. Kowace dubu fihi subanan fadafanu fihi, suka kai sai suka binne shi haka tare da macizan. Sarki da iji wannan labarin sai ce to shi ma wannan a sake shi, abin da yake nan daidai, Allah ya yanke hukunci. To wannan ita ce kissa da muka kawo ta bakwai. Akwai kissoshi masu ban ta'ajibi da yawan gaske, amma ina ganin ko za mu dakata da kissoshin. In so ko akwai, ban sani ba ko akwai wasu tambayoyi, ban sani ba da za a yi, don kada mu tsawaita irin tsawaita wannan ko. In so sai mu ci gaba da kissoshin har sai mu gama, har sai mu ga irin waɗanda kuma ga su malamai ne, an san su kiri-kiri, manya ne, babu kan da za a ce waɗannan sun ɓata, amma kuma sun zame alhanzir ko sun zame birai, sai dai kawai a yi musu keji a riƙa kuma jefa musu abinci, kuma har kuma ta Allah ta abin nan wato kasance. Ba abubuwa bai ba ne wato ainihin ɓoyayyu an yi su. To saboda haka ban sani ko akwai na.
Baya guda biyu ce. Da farko akwai ita akan maganar Shi'a da kuma akan sallah.
Na'am. Na'am.
Ta farko akan Shi'a ɗin, akwai an ce wa'insu sukan bambanta salloli da wanda muke yi baki ɗaya. Sukan haɗa azahar da la'asar su yi su lokaci ɗaya.
Na'am. Na'am.
Shin za mu iya kira su wannan musulmi ne a taƙaice, ko kuma ba za mu iya kira su musulmi ba, domin abubuwan da suke baki ɗaya na kafirci su Shi'a baki ɗaya?
Mm. Mm.
Na biyu kuma maganar sallah, mutum ya aka yi sallah na jam'i sai aka bar wani, wato zai rama.
Mm.
In wani ya zo zai iya bin wannan a bi shi su yi wani jam'i, ko kuma sai zai tasa daban ne?
Na'am.
Su ne.
Wato na farko dai ita dai sallah, haɗa sallah idan ba tare da wani uzuri ba bai halatta ba a haɗa sallah. Amma ya halatta idan ya kasance akwai wani uzuri, uzurin nan na tafiya ne, ko wani uzuri ne na rashin lafiya, ko wani uzuri na ruwa, ko na duhu, ko na caɓi, ko na tsoro. Ya kasance musamman sallar azahar da la'asar a iya haɗa su a lokaci ɗaya a yi su, ko a lokacin azahar ɗin ko a lokacin la'asar, ko kuma jam'u suri a yi a ƙarshen azahar, wato a ƙarshen lokacin wannan da kuma farkon lokacin wannan. Duk idan an yi wannan ya yi daidai inda ya kasance akwai uzuri. Haka nan magariba da isha kamar da duk yadda aka sani. To amma haka kawai babu wani dalili mutum ce zai haɗa salloli, to wannan abu ne wanda ya kasance bai halatta ba sai da dalili, sai da hujja. Daga cikin malamai, amma ba wata magana ce mai ƙarfi ba, na ga waɗanda suke cewa ko da a zaman gida ne in ya kasance akwai wani abu wanda ya sha mutum shi shi kaɗai yake ganin ya haɗa sallolin saboda wani abu da yake hangowa, to ya iya haɗawa ɗin, haɗa su a lokaci ɗaya. Amma lallai ya kasance wannan farkon lokacin ta biyu da kuma ƙarshen lokacin ta farko, to wannan ya halatta. Amma ya kasance a waɗansu mutane su addinin su kenan haɗa sallolin, to babu shakka wannan ba musulunci ba ne. Duk wanda ya kasance yake yin wannan ba za a kira shi musulmi ba. Sallan ma kana yin ta a kowane lokaci, amma in ka ɓata wani sharaɗinta sai ya kasance Allah ba zai karɓa ba. Kamar irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga musi'us salati, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya fai sallah a masallacin Annabi a gaban Annabi, amma ya ce Annabi da ka koma ka yi sallah dan baka yi sallah ba. Bilal wanda ya kasance sarkin gida hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana yin sallah da karatu da komai, amma wajen ruku'u a wajen sajjada baya yin sajjada kamar irin yadda ya kamata, wato baya nutsuwa in ya zauna tsakanin sajjada da sajjada, in yi sajjadar baya dadewa. Bilal yake tambayarsa, yanzu dama haka kake sallah? Ya ce eh, haka nake. Ka kai shekara nawa? Ce ai yanzu shekara ta misali 40 kenan ina wannan sallah. Yace to wallahi billahi allazi la ilaha illa baka da sallah. To saboda haka ka'idar ɗin da take, ai ba za ka yi addini ba sai dai ka yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman fa abin da ya kasance farilla. Ai su malamai din sabanin an yi shi, amma ai ba irin abin da ya kasance usul na asali ba a kansa suka yi musun nan ba. Tun da lokacin sallah Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah Allah ya wajabta lallai wajibi ce akan mumini ya yi ta a lokacin ta. Don kace za ka yi dabara ka riƙa kakkautar da lokacin sallah ɗin, ka haɗa salloli ka yi su a lokaci ɗaya, to babu shakka baka yi aiki da wannan aya ba. Idan ya kasance dan baka yarda da ayar ba ne, ko dan baka yarda da kila sahabban da suka tattara wannan Qur'anin ba kake yin wannan, to ka kana yin wani addini ne naka daban kenan, kuma sannan ba sallah kake ba, dan saboda sallar muminai dai a lokaci ake yin ta. Don wannan waɗanda suke yin wannan ai ba ma sallah ba, kowane irin abu ne, ba adalci ba, adalci wannan tsakanin mata.
Ko kuma raba kwana ɗin nan, mutum ya ce bai yadda ba, shi bai yadda da wannan hukuncin ba, wannan kawai yana sa mutum ya kasance ya kafirta kenan. Sai dai kawai a nemi ya tuba, in bai tuba kawai a kashe shi. To bare to bare kuma sallah kanta. To sai kuma idan ya kasance ana bin sallah, misali masabukai ko kuma ce ka zo sallah, kana bin sallah, kana bin liman sallah da kai da mutane, sai ya kasance kuma aka yi sallama, amma ya zama akwai sauran ramuwar sallah, sai ga wani ma zai abin zai rama ko, to sai ya kasance sai zai rama. Ya halatta idan za a rama, ko kowa dai irama a fazazan, a faradan, ko kuma wani ya wuce wanda shi ma masabuki ne, wato shi ma a bi shi. Ba shakka na taɓa ji kuma ni ma na taɓa ba da wannan fatawa cewa masabuki ba zai zama liman ba, amma daga baya kuma na gano ba haka ba ne, don wannan masabuki yana iya zama liman. Shi abun wato innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. In ka zo ka samu mutum ma yana sallah, baka san wace irin sallah yake ba, sai ka bi, sai daga baya ka gane cewa ashe shi azhar yake, kai kuma ashe la'asar za ka yi, ko kuma to shikenan. Tunda dai ba sani kai ba, shikenan, kowa yana kan sallarsa. Tunda hatta malaman fiqh sun yarda akan cewa sallar ashan tana idan ka zo ana sallar ashan, ka zo sai kai tsammanin cewa isha ake, sai da aka yi raka'a biyu sai ga an yi sallama, karatu kuma fili, sai ka gane cewa dai ashan suke, shikenan sai ka bi su ka cika guda biyun ka, ka samu a isha kenan, su kuma su ci gaba da ashan ɗinsu, su suna nafila, kai kana farilla. Kamar yadda aka samu daga Ibn Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu, yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama jam'i, amma yana komawa unguwarsu yana yin sallah nafila, su kuma mutanen unguwarsu suna bin sa sallah farilla. Wannan duk ya halatta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata yana masallaci, sai wani mutum ya shigo bayan an idar da sallah, ya nemi ɗaya daga cikin sahabbansa wa zai taimaki wannan su yi sallah tare, wani tashi daga ciki, amma ba a bayyana cewa waye liman a ciki ba. Ɗaya dai daga cikin su dai limanci ne, ɗaya kuma daga cikin su farilla ya, ɗaya kuma nafila ya. Wannan muhalli ne na niyya. Don wannan idan ya kasance wani yana ramuwar sallah, kai sai ka shigo masallaci baka san cewar liman ya bi yake ramuwa ba, sai ka bi daga baya sai gane cewa ramuwa ya halatta ka bi shi. Ƙwarai da gaske.
Daga game da yanzu musulunci ya yaɗu a ƙasashen duniya sosai.
Na'am.
To kamar idan mutum yana yin huɗuba yana cewa Allah ya la'anci ƙasashen Turai da sauransu. Alhali ko wannan ƙasashen Turan nan akwai musulmi da yawa, akwai ƴan ƙasa, akwai baƙi. Wannan ya halatta?
Na'am. A ina? Ai bai kamata, misali kamar irin yadda muke jin labari kullum dai idan mutane suna sauraron shirye-shirye na Amurka ma, wannan Amurka za ka ji cewa kullum ranar Juma'a suna kawowa musulunci a Amurka. Za ku ji irin yadda kullum ake samun musulmi, za ku ji irin yadda kullum ake, kuma irin jara'ar da waɗancan musulmin suke, mu ba ma iyawa. Ba kwanan ba ne ne shugaban musulmin Amurka in ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ya yi jawabi wanda ya nuna siyasar musulunci irin inda take, kuma ba tare da jin tsoro ba, shugabannin na Amurka ɗin ya nushe su da kuma shugabannin duniya duk waɗansu dai azzalumai, ya nuna zaluncin da ake da kuma ga abin da ya kamata a yi. Bai kamata a haɗa waɗannan gabaki ɗaya a ce a yi musu raɗan wato ‘yan kaɗanya ba, a ce za a zage su ba, a yi musu jama'u ba, sai dai a riƙa warewa. Gaskiya bai halatta ba. Sai dai kawai irin kaman a ce Allahumma a izzal islam wal musulmi kuma wa azilla shirka wal mushriki wadda mir'a ada addini, wannan ya halatta. Amma ka zo ka ce to shikenan, Allah Ubangiji, Allah ka ruguza Amerika, Allah ka ruguza Ingila, Allah ka ruguza kaza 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 gabaki ɗayan su, Ba tare da ka tsame musulmin da suke ciki ba. To wannan ba kai daidai ba, don saboda da Allah ya aiki mala'iku su je su halaka mutanen Annabi Lut. Qala fa ma khatubukuma ayyuhal mursalun? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil muslimin. Fa akhrajna fiha man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. To da suka je kaga sai da aka tsame gida ɗaya ne kawai a garin musulmi a duk ƙasar. Don wannan ba a haɗa Allah an ce su gaba ɗaya ba saboda wannan gida ɗaya kawai. Kuma masu karanta tafsirai za su ga irin muhawarar da Annabi Ibrahim ita yi da su mala'ikun, inda mutane adadi kaza ko halakar suka ce a inda mutane kaza ko halakar suka ce a inda mutane kaza, har dai ya ce to akwai ɗan uwana a ciki Lutu. Qalu nahnu a'lamu bi man fiha. Shi ai mun kowa sanin waɗanda suke ciki. Don wannan za mu tsame su mu halakar da waɗanda suke matattun. To wannan shine ya kamata a yi, a riƙa tsamewa. In za a la'anta, a la'anci mushrikai. In ka la'anci mushrikai gaba ɗaya, to ka la'anci mushrikan Amurka, ka la'anci mushrikan Najeriya, ka la'anci mushrikan wato Afirka da na Asiya da na Turai ta yamma da ta gaba, duk ka la'ance su. Ba sai lalle ka kama ƙasa guda ɗaya ka la'anta ba. Wannan abu ne wanda ake yi wanda 'yan siyasa suke, bai kamata malami ya yin wannan ba. To kuma za ka ga kamar irin wannan ɗin shine burgewa. In ka gama wanda yake wani suka kai ana ta Allahu Akbar, guri ya ruɗe wai saboda shi ya gane. Wannan ku ba shi wani daidai ba. Ai yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana wa'azin nan an ce masu sauraron kai ka ci tsuntsaye ne a kansu, shiru ake, ka anna ala ru'usihim tayr, kai ka ci tsuntsaye ne a kansu. Ba ihu ake yi ba, ba wani razana ake ba, ba hayaniya ake ba, sauraro kawai ake. Abin da ya kamata kenan. Saboda haka wannan ba daidai ba ne a riƙa haɗawa. Amurkan nan akwai masallatan Juma'a, akan sako mana karatun ma muna ji, akan ambaci irin sunayen wato musulmi, kuma akwai musulmi maza, akwai musulmi mata. Kuma har ma kwanakin baya amma Ingila da ana yin bincike, wani ɗan sanda ya ce da wata mace baturiya wai don ta sa hijabi wai sai ta yaye, shi bai yadda ba, munafici ne wannan mace ta lulluɓe fuskarta. Ta ƙi ya yaye ta ɗin, amma da ta yi ƙara, ina wa ƙasar ce ga baki ɗaya ta rubuto wa musulmi tana ba su haƙuri saboda abin da wannan baturen yi. Kuma a abin da aka wani a Ingila aka yi. To saboda haka akwai musulmi suna karatun Qur'ani da masallatan Juma'a, kuma kullum ana nan ana ta gine-gine, kuma ƙara musulunci nan kullum ƙara ƙaruwa yake. Don wannan bai kamata a riƙa la'anta su ba gaba ɗaya. To shi ne to kai abin nan sun sai lokacin ne.
Daga cikin ya tambaya daga cikin waɗannan firƙoƙi da aka faɗi na Shi'a, dai malam ya yi magana suna cikin riƙawa take nuna cewa wato babu wani dalili wanda ya nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne manzon da Allah ya aiko. Shi ne nake tambaya kan cewa waɗannan firƙa suna kan sun tashi kawo dalili, suna kawowa hadisin manzon Allah kamar yadda malam ya nuna cewa wasu daga cikinsu suna kawo wato dalili a cikin Alƙur'ani da hadisi. To shin su waɗannan suna amfani da wannan ko kuwa suna amfani da wani abu?
Na wato su ma suna amfani da ayoyin Qur'ani da abin da ya kasance ra'ayinsu ne. Suna amfani, ai wato ai sun yadda da Ubayy din wanda shine ya kawo wahayi din. Su abunsu ai ba mala'ika ne ya kawo Qur'anin ba, Ubayyu ne bin Ka'ab shine ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani din. Ba wani zancen wahayi, ai ba Qur'ani. To ai sun yadda da Ubayyu bin Ka'ab din.
Don wannan kake gani suna kafa hujja cewa dukkan abin da ake cewa ina haramun ne, su zina ne, su shan giya ne, su waye, su abunsu duk halal ne. Saboda suna kafa hujja da wata aya a cikin wato suratul abin nan wato Ma'ida, wacce muka sha karantowa ɗin nan, cewa babu laifi ga muminai fi ma tsa'imu, cikin abin da suka ci, idza mattaqau wa amanu, idan har dai suka ji tsoron Allah suka yi imani. To tun da yake su sun ji tsoron Allah, su sun imani, to kenan duk abin da suka ci wato babu haramci kenan. Sai suka yi wannan tawili. Kuma irin su "Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq." Duk wayannan gulatu Shi'a sun kawo akan cewa wannan ai ya nuna cewa komai halal ne kawai, da haram da dukkan abin da za ka kawo bai wuce dai a ce wato kamar mazaje ne kawai, sunan mazaje ne kawai, suna ne kawai. Don wannan sukan kawo hujja da ayoyin Alkur'ani. Amma fa idan hadisin ne, sai fa sun duba in dai wanda su za su yi aiki da shi ne, su yi addini da shi, to sai wanda aka rawaito daga wajen Ahlul Bait. Shi yasa za ga da akwai wani dabi na Makarim Akhlaq, ba na wato Al-Kharaiti ba, yana nan yana yawo ana ta karantawa, wato addu'o'i ne a ciki. To za ka ai na Shi'a ne. In ka duba za ka cewa in je za ka ɗauko littafi yanzu wannan littafin nan tun daga farkonsa har ƙarshe, in na Shi'a ne ba inda za ka ji an ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi, ba sa saka ashabi, babu. In kana so ka gane wannan littafi shin na Shi'a ne ko na Ahlus sunna ne, in ka ga ba a yi wa sahabi ba, a riskar da sahabi a salati ba, to nasu ne, ba sa yi wa sahabbai salati. Don wannan hadisi ma sai wanda Ahlul Baiti suka rawaito, da shi kawai suke addini, da shi kawai suke aiki. Amma duk wani hadisi wanda za a ce Abubakar ne ya rawaito ko wani ne ya rawaito daga cikin waɗannan manya-manyan sahabbai khulafa rashidun da waɗanda suka goya musu baya, irin su Amr bin As, irin su Muawiya, irin su a wannan wato Mugira, irin waɗannan duk ba ruwansu da irin wannan hadisan, ba sa aiki da su. Shi ne sa kaga irin su, ko kuma a'a, in sahabi ya taɓa rawaito hadisi wanda ya karya ka'idarsu, ko hadisin da za a rawaito a ce Abu Talib cewa ɗan wuta ne, ba musulmi ba ne. To duk sahabin da suka samu cewa ya rawaito irin wannan hadisi, to ba su ba shi. Ko kuma a hadisin da zai rawaito, kamar yanzu kaga in ka dubi wannan Abu Huraira, shi ma sun ce ba ruwansu da hadisinsa, saboda sun ɗauki yana da illa, saboda makwaɗaici ne. Almajiri ne, yana bi gida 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 yana neman abinci. Sai je tarar da wani gida an dama fura, aka ce to amma sai wannan fura ya faɗa. Sai ya ce ai ka kawo ta, ai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce idan kuda ya faɗa a cikin abinci a ci, dan saboda fuka-fukinsa ɗaya cuta ce, ɗaya magani ne, kawai a dilmiya shi. To sai ce ba za su karɓi wannan hadisin nasa ba, dan kuwa makwaɗaici ne. To ba komai ba ne, saboda shi Abu Huraira yana da hadisai da yawa. Idan sun ce za su karɓi duk hadisansa, to zai kasance wato hadisansa duk za su kakkarya musu hujjojinsu, su tattoshe musu ƙofofinsu. To don wannan sai suka samu wannan dabara cewa to ba su ba hadisansa ma gabaki ɗaya kawai. To wannan shine to ga Alhaji Sani yana zuwa. Insha Allah daga shi sai mu.
Wato akwai wani ne sun taɓa haɗuwa da wani mutumin Iran a Saudiya. Shine sai ya yi masa tambaya, ya ce daga Allah sai annabi sai wa? To sai tambayar sai take mata ya rasa dai abin da dai ya fuskanci dai wataƙila abin da yake nuna yake nuna sai ta yi masa kawai sai Ahlul Bait dan dai an manta dai da magana. To a wannan irin yadda suka bullo da ga mutane kenan, ya kamata mutum ya ansa musu ko kuma ya abu ko kuma dai kawai dai ya rabu dai da su kawai. Ɗaya kenan. Na biyu, kamar zikiri, Akwai inda ya zama to bai halatta ba a yi zikiri ko guri ko wani abu inda bai halatta ba a yi zikiri?
Na'am. To, a kadan ya kasance ka gamu da su wanda ya kasance shi'a ne ya maka irin waɗannan tambayoyi da makamantansu, kamata ya yi ka tsaya kai a kan yadda aƙidar ka take ta ahli sunna. Bai kamata ka amsa musu da amsa wadda ya kasance su suke so ba. Don saboda kamar yadda za mu gani a kisoshin gaba insha Allah, mun gani a waɗannan irin yadda Allah yake karewa waɗanda wanda duk ya tsaya a kan aƙida ta ahlus sunna din, in dai za su yi muhawara da shi da ɗan shi'a, to sai Allah ya taimake shi kuwa, sai Allah ya kare shi. Za mu zo inda za mu ga cewa idan mutum ya zo ya same su suna yin ko wani taron su irin na biki ko raya dare hakan nan, irin wanda ko a kashe Husaini ko kuma wanda na Fatima ta rasu da sauran irin wannan, in sun suna irin wannan biki a irin wannan rana kamar ranar 9 ga watan Rabiul Awwal, to za mu ga inda mutane ahli sunna sukan zo su gaya musu magana, sai su kira wannan mutum su ce zo, sai kai tsammanin wani abin kirki, sai a sa ka a cikin gida, sai a kama harshen ka sai a yanke, a ce ungo daga yanzu ma kuma wannan ya zama darasi, daga yanzu ka sake samu mana baki. Kuma sai ga cewa wannan mutum dare ba zai yi ba, za a samu dare biyu ba, a wannan daren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ko kuma sayyidina Abubakar ya mayar mar da harshen. Kuma sannan ya sake komawa ya sake gaya musu, sai kuma wannan mutumin wanda ya yanke ko kuma ɗan wannan mutumin ko almajirin wannan mutumin, dan shi wanda ya yanke harshen ya zama biri yanzu haka ko ya zama alhanzir, ya ce ya dawo ya ce zo, ya sake kai shi wannan gidan, sai ai gidan da aka kira shi ne bara ko kuma a kwanakin baya, sai ka gane wannan gidan? Eh, na gane. To ni dan wannan mutumin ne wanda ya yanke ma harshe, zo na nuna masa, sai nuna mar ka ga wannan birin shine, ko kuma ka ga wannan alhanzir din shine wannan baban nawa ko wannan malamin nawa wanda ya yanke maka harshe. Don wannan na kira ka ne don na sakan ka maka da abin da aka yi maka. Ce to ni kuma ka ga harshen nawa annabi ya mayar min shi, ko Abubakar ya mayar min shi. To don wannan bai kamata ya kasance kai wannan ba. Kawai abin da ya kamata ka fito fili ka gaya musu cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Abubakar sai Umar sai Usman sai Ali. Wannan shine abin da ahlus sunna suke ba. Sai ka ji wacce amsa zai baka. Bare kawai dai a kai baƙo ne, shi baƙo ba shi da abin da zai maka, shi ba wani mulki ne a hannunsa ba, shi ba wata isa ce a hannunsa ba. Bare ka kana jin tsoro bari kai wata taƙiyya ko kana jin tsoro kada yi maka wani abu. To abin da ya kamata kenan. Dan wannan a fito fili kawai, babu wani zazzagawa. Sai kuma abu na biyu ko? Na manta na biyu. To sai kuma zancen zikiri. Shi zikiri ai ba shi da wani lokaci da za a ce ga wani lokaci wanda za a yi zikiri. Wato shi zikiri wato haka ne yake, wato a sake yake shi ba ƙaidi. Tun da Allah cewa ya uzkurla zikiran kasira kawai, zikiran kasira abin da ya ce kenan. To tun da ya ce zikiran kasira, to wannan kuma ya rage maka. Tun da an ce zikiran kasira za ka yi shi a kowanne irin guri. An ce Annabi sallallahu